Biba, ba na jin har abada barista zai wulaƙanta ni. Kawai dai na ɗan shiga damuwa ne saboda barista ya fasa auren Salamatu.
Amma wallahi kin yi asara. Allah ya kuɓutar da ki, amma ki kai kanki tara kashe ɗan saboda mijinki ya fasa aure kuma ki shiga damuwa. Menene dalilin fasa auren?
Yarinyar da zai aura ne aka gano tana da matsalar ciwon hanta.
Ai yarererere, ai ni daɗi na ji. Ke yanzu wannan matsalar da ya kamata ya sa ki ki rawa, ki juyi, ki ji daɗi, sai ki shiga damuwa? Gaskiya Zara, ban san wace irin zuciya ce gare ki ba.
Da farko dai Biba, ba zan yi dariya don Allah ya ɗaura wani cuta ba, saboda cuta ta san gidan kowa. Ban fi ƙarfin Allah ya ɗaura min ba. Kuma na riga na faɗa miki barista tun kafin ya aure ni. Ya sanar min yana da sha'awan zama da mata biyu. Kin ga kuwa bai ɓoye min ba, na amince na aure shi a haka. Don haka ko ya rabu da Salamatu, dole zai nemo wata. Damuwa ta yanzu ban san wacce zai kawo min ba.
Kin ga, idan fa kika ga dama za ki iya sauya tunanin barista. Na sha gaya miki, ki dage ki bi malamai. Ki kama shi ki mallake shi, amma kin tsaya kina tunanin banza da na wofi wanda zai kai ki ga halaka.
Biba, ni ba zan yi shirka akan abin da Allah ya kaddara wa rayuwata ba. Kuma na yadda da shi. Shin Biba, na san yaushe zan mutu?
Ke ba dama a yi magana sai ki fara mutum wa'azi. Ko da yake ban ga laifinki ba, tuntuni Umma ta ɗora ki akan wannan tunanin.